Tashi kan aya ta 12. Tafaddal mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك، إنما أنت نذير، والله على كل شيء وكيل. أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟
Allah maɗaukakin sarki ya ce, fala'allaka tarikun ba'da ma yuha ilaik. La'alla nan kharaja makhraja al-istifham, kama ana ne hal anta tarikun ba'da ma yuha ilaik, shin wai za ka bar wani shashen abin da aka maka wahayinsa ne kai manzon Allah, saboda kawai kafircin masu kafircewa, don jin tsoron kar a ƙaryatar da kai? Wa da'iqun bihi sadruk an yaqulu laula unzila alaihi kanzun aw jaa ma'ahu malak, kuma zuciyarka ko ƙirjinka zai ƙuntata sakamakon abin da ake maka wahayinsa, kawai don jin tsoron kar su ce ina ma da an saukar masa da taska daga sama, wanda ke nuna cewa shi ɗin manzo ne, ko kuma jin tsoron su ce dan mi ba a sabko mala'ika tattare da annabi ba domin ya shaida akan annabi cewa shi manzon Allah ne. Wannan aya kamar lallashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da abin da yake je na kunci da damuwa wurin isar da abin da Allah ya masa wahayi na Alƙur'ani zuwa ga kafiran Makka, dan jin tsoron kafircinsu da girman kafircinsu da yake gani, kuma dan jin tsoron kas su ƙaryata shi game da abin da aka turo shi na gaskiya. Ina fatan mun gane. To sai Allah ke lallashin annabi, isar da abin da aka baka na manzanci, gaya musu abin da aka maka wahayinsa, hakan kai ya dame ka. Kada ka dinga samun kunci a cikin zuciyarka don jin tsoron su ce dan mi ba a saukar maka daga taska ko daga dan mi ba a saukar maka ba taska daga sama ta arziki, dan ta nuna cewa kai ɗin da gaske manzo ne daga Allah. Me yasa baka da arziki? Me yasa baka da dukiya? Ai Allah sai ya buɗe maka taskokin arziki da ke nuna cewa kai manzo ne. Ko dan jin tsoron su ce maka dan mi ba a saukar maka da mala'ika ba yana tafe tare da kai ya dinga ba da shaida cewa tabbat abin da ka faɗa na cewa kai manzo ne haka nan gaske ne, kai manzo ne. Kar ka damu da wannan gaba ɗaya, isar da saƙon Allah. Inna ma anta nadhir, ka sani kaɗai cewa kai ɗin nadhirun, mai gargaɗin duk wanda ya kafirce ma Allah ne da azabarsa. Wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah ko game da dukkan komai mai kiyayewa ne, zai tsare su gobe alkiyama ya musu sakayya akan abin da suke na kafirci. Am yaquluna iftarahu, am nan bi ma'ana bal lil idrab al intiqali kenan. Bal ba ma wannan ba, sun zurfafa a cikin kafirci suna masu cewa iftarahu, alƙur'anin ma annabi ne ya ƙirƙire sa, ba wai wahayi ba ne daga Allah. Qul, annabi ka gaya musu, fa'tu bi ashri suwarin mithlihi, idan har kuna riya cewa Alƙur'anin nan ba wahayi ba ne daga Allah, ni na ƙirƙire sa, to ku zo da surori guda 10 mithlihi, kwatankwacin Alƙur'ani mai girma, ta fuskar tsarin zancensa da abin da ya tattara na balaga da tsarin magana. Ku zo da surori guda 10 muftarayat, kuma ku ƙirƙire su tunda kuna ganin cewa ni ma ƙirƙira ne, ko ku muftarayat ya kasance surorin da za ku kawowa mabambanta juna ne, ba iri ɗaya ba, guda 10. Wad'u man istata'tum min dunillah, ku kira duk wanda kuka iya kira koma bayan Allah dan ya kama muku wurin kawo da wannan surorin, in kuntum sadiqin, in har da gaske kuke cewa Alƙur'anin nan ba wahayi ba ne daga Allah, annabi ya kirkire sa. Kaga wannan tahaddi ne Allah madaukakin sarki ya makafaran Makka da suke ganin cewa Alƙur'anin nan ba wahayi ba ne daga Allah, annabi ne ya kirkire sa. To in haka ne, ku Larabawa ne, a nono kuka sha Larabci, kun san duk wani sirri da ke cikin yaren Larabci, to ku zo da surori guda 10 irin Alkur'ani mai girma wanda zai nuna cewa lalle annabin nan shi ya kirkire sa, ba wahayi ba ne daga Allah. Kaga ba za su iya ba. Shi yasa Allah a nuri yake cewa fa in lam yaf'alu wa lan yaf'alu, idan ba su aikata hakan ba kuma ba za su iyawa ba. Kenan kaga sai ya tabbata Qur'anin nan wahayi ne daga wa kenan? Daga Allah madaukakin sarki, ba wai annabi ya kirkire sa ba. Fa in lam yastajibu lakum, idan ba su karɓa muku ba, suka iya zauwa da surori guda 10 mabambanta juna, fa'alamu annama unzila bi ilmillah, to ku tabbata cewa lalle Qur'ani an saukar da shi ne da ilimin Allah shi kaɗai maɗaukakin sarki. Wa alla ilaha illallah wa illa ilaha illahu, kuma babu wani abun bauta bisa ga cancanta sai shi kaɗai maɗaukakin sarki. Fa hal antum muslimun? Hal nan ita ma al-istifham ne da ta zo da ma'ana al'amr, bi ma'ana ku bi umarnin Allah Maɗaukakin sarki, ku miƙa wuya gare shi, ku masa da'a da biyayya, ku kaɗaita shi da bauta shi kaɗai maɗaukakin sarki. Shine fa hal antum muslimun, bi ma'ana ku miƙa wuya ga Allah. Tana daidai da faɗar Allah Maɗaukakin sarki, inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Kaga nan fa hal antum muntahun shi ma al-istifham ne, amma da ya zo ne da ma'ana nahai, bi ma'ana za ku ba ana nihin shin za ku bari ba, bi ma'ana intahu, ku bari, ku bari kawai. Shi yasa sahabbai suka ce intahaina, intahaina, mun daina, mun daina daga yau. Sai Allah ya ce
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم وهم فيها لا يبخسون.
Man kana yuridu
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم نوف إليهم أعمالهم وهم فيها لا يبخسون.
Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Allah ya ce man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha, duk wanda ya kasance manufarsa da ayyukan alkhairi da yake yi rayuwar duniya kawai da ƙawarta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu ba sa sakamakon ayyuka ko za mu ba su sakamakon ayyukansu da suka aikata a nan gidan duniya. Wahum fiha la yubkhasun, su ɗin a nan gidan duniya ba a tawaye musu sakamakon da za a ba su akan aikin da suka aikata.
Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Kaga waɗannan su ne wanda ba su da komi gobe alkiyama sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, duk abin da suka aikata a nan gidan duniya ya lalace, ya ruguje. Wa batilun ma kanu ya'malun, kuma duk abin da suka kasance suna aikatawa ya lalace saboda ba su gina shi dan Allah madaukakin sarki ba. Imamu Mujahid ya ce man amila amalan mimma amara Allah bihi, duk wanda ya aikata aiki daga cikin ayyukan da Allah ya yi umarni da aikata su, min salatin, kamar sallah, wa sadaqatin, da sadaka, la yuridu biha wajha Allah, sai kasance yayi haka ba wai yana nihin huska Allah ba, ba yana neman yarda Allah ba ko lada ko gidan aljanna da wannan aiki. A'tahu Allah fi dunya sawaba dhalika mithla ma anfaq, sai Allah ya basa a nan gidan duniya sakamako kwatankwacin aikin nan da ya aikata. Ina fata mun gane, yayi sallah ba dan Allah ba, kawai yayi ne dan manufar duniya, yayi azumi da makamantansa daga cikin ayyukan alkhairi kawai dan ya samu duniya, yayi sadaka ba wai dan Allah ba, yayi ne dan ya samu duniya. To sai Allah ya sakanya masa a nan gidan duniya kwatankwacin aikin da ya aikata na alkhairi. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha fi dunya, a nan gidan duniya za a ba sa sakamakonsa. Wahum fiha la yubkhasun. Imam Mujahid ya ce ajra ma amilu fiha, su din ba za a rage musu ba sakamakon aikin da suka aikata a nan gidan duniya. Wala'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar, to irin wannan su ne wanda ba su da komai gobe alqiyama sai wuta. Wa habita ma sana'u fiha, duk abin da suka aikata a nan gidan duniya ya ruguje ya lalace, ba su da sakamako a wurin Allah. Ina fatan mun gane. Kenan kaga in za ka yi aiki ka yi shi dan Allah. Da aikin da aka yi dan Allah aka dace da karantarwar manzon Allah, wannan aiki shi zai sa mai aikin ya samu sakamako gobe alkiyama a wurin Allah. Ina fata mun gane. Kar ka yi aiki don ka samu duniya, zai zo wata rana duniyar ta ƙare, kai ka ƙare, ka je inda duniya ko 'ya'ya ba su da amfani, kuma kana neman a wannan lokacin kafi kowa matsuwa da damuwa na ka samu tsira, kai kuma baka je da abin da zai sa ka tsira ba. Za ka je yau la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Shi yasa a wani wurin Allah ke cewa man kana yuridu harthal akhirati nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Haka yake cewa man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. إمام مسلم يفتد حديثي دقا حديث أنس من زال الله tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa innal kafira idza amila hasanatan, kafiri idan ya aikata aiki nagari, yayi sadaka, yayi taimako, kamar da kuka san yanzu kafirai suna yi, sukan ba da gudunmawa sosai wurin taimaka ma gajiyayyu, suna da hannu sosai a cikin haka. Ina fata mun gane. Su ce wannan taimako ne a taimaka ma mata, wannan taimako ne a taimaka ma yara, wannan taimako ne a ba incin kaza da kaza da kuka san kafirai suna aikatawa na ba da dukiyoyinsu, balma wasu lokaci su da kansu za su yi rihila, su yi bulaguro ƙasashen Afirka da makamantansu don su kawo gudunmawarsu da taimakonsu. To idan kafiri ya aikata aiki nagari, ut'ima biha tu'matan min ad-dunya, sai a ciyar da shi a bashi wani arziki na nan gidan duniya. Kenan sakamakon mi wannan aikin da ya mai kyau sai a biya shi a nan gidan duniya. Wa ammal mu'min, amma mumini, fa inna Allah yaddakhiru lahu hasanatihi fil akhirah, lalle Allah zai tanada mishi kyawawan aikin da yi gobe alqiyama. Wa yuqibuhu rizqan fid dunya ala ta'atihi, sannan Allah ya ba sa arziki a nan duniya akan da'ad da yayi. Kaga bambancin mumini da wa kafiri. Kafiri za a biya sa sakamakon aikin da yi na alkhairi a ina?
Nan duniya, amma gobe alkiyama zai tashi baya da komai, kuma baya da wata makoma sai wutar jahannama, Allah ya kare. Amma mumini idan yi aiki nagari, yayi shi saboda Allah, zai samu gajiya guda biyu. A nan gidan duniya Allah ya mayar masa da abin da ya ciyar. Ina fata mun gane, tunda Allah ya alƙawarin cewa in kun ciyar zai ciyar da ku, in kun ba da zai ba ku sakamakon abin da ka ba da linkin balinkin a nan gidan duniya. Sannan kuma Allah ya tanada maka wannan ladan gobe alkiyama ya sakan ya maka da shi, ya baka gidan aljanna sakamakon wannan aikin na alkhairi da ka aikata. Shi yasa kaga aiki dan Allah yake da amfani a nan gidan duniya, kuma zai amfani ma'abucin shi gobe alkiyama. Sabanin aikin sharri ko aikin da za ka yi na alkhairi ba dan Allah ba. Ina fatan mun gane. Ciyarwa ce ka yi ba dan Allah ba, kiran sallah ne ka yi ba dan Allah ba, karatun alkur'ani ne ka yi ba dan Allah ba, yin jihadi ne ka yi ba dan Allah ba, ƙarshen sa abin zai koma gare ka ya zamanto khasara gare ka nan duniya, kuma ya zamanto khasara gare ka gobe alƙiyama. In an baka wani abu ma daga cikin abin da ka ciyar nan gidan duniya, za a baka gwalgwadon abin da Allah ya kaddara za ka samu a nan rayuwar duniya, amma gobe alƙiyama za ka tashi baka da komai a wurin Allah. Allah ya kare. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisi da Ibn Hibban, hadisin Abu Huraira. Manzo Allah tsira da amince Allah sabbata a gare shi ya ce, inna Allah tabaraka wa ta'ala idza kana yawmul qiyamah, lalle Allah madaukakin sarki idan ranar tashi alqiyama ta zo, yanzilu ila al-ibad, Allah zai sauko zuwa ga bayinsa, saukowa wadda ta dace da zatinsa. Tunda ya ce yana saukowa, yana saukowa, yaya yake saukowa? Babu wanda ya san yadda yake saukowa sai wa? Sai shi, saboda babu wanda ya san yadda haƙiƙanin Allah yake sai Allah. Kamar yadda ya ce, waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Ubangijinka zai zo. Eh, zai zo, tunda ya ce zai zo, amma yaya zai zo babu wanda ya sani sai shi. Amma duk wanda zai zo ya maka tawili daga cikin masu bi aqida ta asha'ira ko maturidiyya da makamantansu, su ce waja'a amru rabbika, ay al'amarin Ubangijinka ne zai zo, wannan ba gaskiya ba ne ba. Za a bar aya a zahirinta yadda take, amma sanin haƙiƙanin da kaifiya babu wanda ya sani sai Allah. Annabi ya ce yanzuru ilal ibad, Allah zai sauko zuwa ga bayinsa, li yaqdi bainahum, domin yayi hukunci tsakankaninsu. Wa kullu ummatin jathiya, a wannan lokacin kowace al'umma tana gurfane. Fa awwalu man yud'a bihi rajulun jama'a alquran, farkon wanda za a kira mutumin da ya harrace alqur'ani mai girma. Wa rajulun qutila fi sabilillah, da wanda aka kashe saboda tafarkin Allah. Wa rajulun kathirul mal, da mutumin da ke da yawan dukiya. Yaqulu Allahu azza wa jalla lil qari, sai Allah ya ce ma wannan makarancin, wannan mahardacin, wannan wanda iya karatun Qur'ani mai zaƙin muryan nan, ina fata mun gane. Allah ya ce da shi, alam u'allimka, shin ban sanar da kai ba ma anzaltu ala rasuli, abin da na saukar da shi akan manzona, bi ma'ana ban sanar da kai alqur'ani ba? Qala bala ya rab, sai ce eh, haka nan ne ya Ubangiji, ka sanar da ni alqur'ani mai girma, ka sanar da ni abin nan da ka sabkan ma manzanka. Qala, sai Allah ya ce da shi, fama amilta fi ma alimta, to me kai cikin abin da ka sani? Qala, sai ya ce kuntu aqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar, ya Allah, na kasance nukan yi qiyamul laili da wannan alqur'ani dare da rana. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla lahu kadhabta, sai Allah ya ce da shi ƙarya kake. Saboda Allah ya san abin da ke cikin mi zuciya, Allah ba a masa ƙarya. Ya san abin da ke fili, ya san abin da ke ɓoye, abin da ke ɓoye da wanda ke waje daidai suke auren Allah. Sai Allah ya ce da shi ƙarya kake. Wa taqulu lahu mala'ika, mala'iku ma su ce da shi kadhabta, ƙarya kake. Wa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ce bal aratta an yuqala fulanun qari, bal ba haka ba, kawai ka so ne a ce wani ai makaranci ne, wani mahardaci ne, wani akwai daɗin murya, akwai zaƙin murya. Wa qad qila, kuma an riga an faɗa. Kaga yayi mi kenan? Yayi khasara, baya da lada ko guda, saboda ya hardace, ya wahala wurin harda, Sannan ya yi ƙoƙarin hawa mimbari da shi, da karantar da shi, da karatun shi dare da rana, amma yana yi ne ba dan Allah ba, dan a cewa na gwani ne wurin karatun Alƙur'ani. To kuma an faɗa, baya da wani sakamako sai wannan faɗar da aka yi. Allah kare. Wa yu'ta bi sahibil mal, sai a zo da ma'abucin dukiya. Fa yaqulu Allahu azza wa jal, sai Allah madaukin sarki ya ce: alam usi alaika, shin bin yalwata maka ba na baka arziki, hatta lam ada'aka tahtaju ila ahad, har ban barka bai zamanto kana buƙatuwa zuwa ga wani saboda abin da na baka na arziki? Qala bala ya rab, sai ce eh, haka nan ne ya Ubangiji. Qala fa madha amilta fi ma ataituka? Sai Allah ya ce da shi, to mai ka aikata cikin abin da na baka na arziki? Qala, sai ya ce kuntu asilur rahim, na kasance ina sada zumunci da wannan dukiya, wa atasaddaqu, kuma ina yin sadaka. Fa yaqulu Allahu lahu kadhabta, sai Allah ya ce da shi ƙarya ce kake. Kaga ashe daga nan zaka gane duk ni'imar da Allah ya maka, to Allah zai tambaye ka akan wannan ni'imar da baka. Kaga ka harrace Alqur'ani, ka san shi, ka iya karanta sa, babban ni'ima ce Allah ya kanka, to sai ya tambaye ka akan wannan ni'ima. Ina fata an gane. Haka dukiya da Allah ya baka, ni'ima ce yayi a kanka, ya baka dukiya bai ba sauran ba, to sai Allah ya tambaye ka game da wannan dukiya. Allah zai tambaye shi, me kai da abin da na baka na arziki? Sai ce, ya Allah, ina sada zumunci. Kun gane sada zumuncin mai kuɗi ko? Sada zumuncin mai kuɗi shine in ya je ya yi mi, ya ba da kuɗin nan, ya taimaka musu, ya tallafa musu, ya ba mabukata daga cikinsu, ya kyauta ga wanda ba su buƙata in ya ga dama, saboda kyauta za ta iya shafa har mai hali, in ka ga dama za ka bar shi. Wannan shine sada zumunci ga wanda ke so ya sada zumunci. Wanda baya da abin da za ya bayarwa, sai ya sada zumunci da me? Alal akalli sallama, da ya je ya leƙa yanayin ƴan uwan shi ga halin da suke ciki. Ya ce, ya Ubangiji, na sada zumunci, wa atasaddaqu, kuma na yi sadaka. Fa yaqulu Allahu lahu kadhabta, sai Allah ce da shi ƙarya kake. Wa taqulu al mala'ikatu kadhabta, mala'iku ma su ce ƙarya kake. Wa yaqulu Allahu tabaaraka wa ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, bal aratta an yuqala fulanun jawad, bal ba haka ba, kai ka nufaci kawai a ce ai wani mai yawan kyauta ne, wa qad qila, kuma an riga an faɗa. Baya da wani sakamako wurin Allah. Wa yu'ta bil ladhi qutila fi sabilillah, za a zo da wanda aka kashe shi kan tafarkin Allah. Fa yaqulu Allahu lahu, sai Allah ya ce da shi, fi ma za qutilta, akan mai aka kashe ka? Fa yaqulu ai rabb, ya Ubangiji, amarta bil jihadi fi sabilika fa qataltu hatta qutiltu, kai foro da ai jihadi dan tafarkin ka, nayi yaƙi ban gushe ba sai da aka kashe. Fa yaqulu Allahu lahu kadhabta, sai Allah ce da shi ƙarya kake yi. Wa taqulu al mala'ikatu kadhabta, mala'iku ma su ce da shi ƙarya kake yi. Wa yaqulu Allahu bal aradta an yuqala fulanun jari'un wa qad qila. Allah sai ya ce a kaso ne dai kawai a ce ai wani akwai kutse, namijin maza ne, baya jin tsoro, baya da fargaba, kuma an riga an faɗa. Thumma daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala rukubatai, sannan Annabi tsira da amince Allah sabata gare shi ya bigi guwawuna, fa qala, sai ya ce, ya Aba Huraira, ya kai Aba Huraira, ulaika thalathatu awwalu khalqillahi tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyamah. Kaga waɗannan guda uku su ne farkon halittu da za a rura wutar jahannama da su gobe alƙiyama. Menene yasa aka sa su ta dukansu? Yin aiki ba dan Allah ba, yin aiki dan a yaba su, yin aiki dan a nuna su, yin aiki dan su samu fuska a wurin mutane, ba wai suna sa ran su samu abin a wurin Allah ba. Shi yasa za a fara rura wuta da su gobe alƙiyama. Allah tsare mu ya kare mu, sa duk aikin da zamu yi dan shi ne, dan neman kusancin shi kuma dan neman yardar shi. Sai Allah ya ce afaman kana
أفمن كان على بينة من ربه ويتلوه شاهد منه ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة أولئك يؤمنون.
موعده فلا تك في مرية منه إنه الحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Allah ya ce afa man kana ala bayyinatin min rabbih, shin wai wanda ya kasance akan hujja da dalili bayyananne daga ubangijin shi da ke nuna cewa shi ɗin kan gaskiya yake, yayi kama da wanda ba shi ba? Wa yatluhu shahidun minhu, kuma yana bi masa wani dalili na daban, shine Alqur'ani mai girma, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko mala'ika Jibril, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. Wa min qablihi kitabu Musa imaman wa rahma, kuma tun gabanin Alqur'ani akwai littafin Annabi Musa, shine At-Taura, imaman, jagora ne abin koyi da shi, wa rahma, kuma littafin rahma ce ta musamman daga Allah madaukakin sarki. Kaga waɗannan dalilai uku sun isa su sa ka tabbata kan gaskiya, kasancewa abin da kake kan daidai ne, ba kuskure ba ne ba. Na farko, hujjoji da kake riƙe da su da dalilai wanda ke tabbatar da gaskiya abin da kake kai. Ina fatan mun gane. Wasu malamai suka ce dalili ne na fitra, abin da Allah ya halicci mutane a kai na kimtsi da shiri na in an gaya musu Allah za su karɓa. Kasan duk wani abin halitta ana halitta shi ne kan fitra, kamar yadda Annabi ya gai. Fitra shine tsari na musulunci. Da za a bar sa ba a ce masa komi ba, zai yarda da cewa babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Kuma ana gaya masa musulunci zai karɓa kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Sai fa an samu wannan fitra iyayensa sun gayyara masa ita, sun baddala ta. Yahudawa ne same da shi bai Yahudi kamar yadda Annabi ya gai. Kiristoci ne, ya taso da wannan fitara, su gayyara mishi wannan fitara, same da shi ba Kiristi, same da shi Kirista kenan. Ina fata mun gane. To duk wanda ke kan fitira lafiyayya, wanda dalili ne kai tsaye da zai sa ka gane ubangijin ka yarda da shi, sannan bayan wannan fitira ga shahidun min rabbihi. Shahidun min rabbihi, wasu malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo daga ubangijin shi, wasu kuma suka ce Alqur'ani da aka sabkar, wasu suka ce kuma mala'ika Jibril. Duk babu wani me ake cewa shan kai game da wannan, duk zai iya ɗaukar wannan. Ina fatan mun gane. Alƙur'ani dai saƙo ne daga Allah zuwa gawa mala'ika Jibril, daga mala'ika Jibril zuwa gawa, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan hujja ta biyu, sannan ga Attaura. Attaura dalili ne na uku da ke nuna cewa abin da Annabi ke kai da sahabbai gaskiya ne, sau da yana zuwa ya bayyana duk abin da ke cikin Alkur'ani mai girma, shi littafin Attaura kenan. Ula'ika yu'minuna bi, kaga waɗannan su yu'minuna bihi, wanda suka kumshi sufofin nan sun yi imani da Alkur'ani mai girma. Wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'idu, duk wanda ya kafirce da Alkur'ani mai girma daga cikin tawagogin kafirai, fannaru maw'iduhu, to wuta ita ce makomarsa. Fala taku fi miryatin min, dan haka kar ka kasance cikin shakka game da Alkur'ani mai girma. Innahu alhaqqu min rabbika, lalle shi Alkur'ani gaskiya ce daga ubangijinka, walakin aktharan nasi la yu'minun, sai dai mafiya yawan mutane ba su yi imani ba su ba da gaskiya ba. Sai Allah ya ce:
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أولئك يعرضون على ربهم ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم ألا لعنة الله على الظالمين. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة هم كافرون. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
أولئك الذين خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الأخسرون.
Allah ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, babu wanda ya kai zalunci irin zaluncin wanda zai kirkiri ƙarya ya dangana ta ga Allah madaukakin sarki. Idan kana neman azzalimi, mafi girman azzalimi, to bai kai zaluncin mutumin da zai kirkiri ƙarya ya dangana ta ga Allah ba, kamar wanda zai yi shirka da Allah madaukakin sarki. Kaga wannan dangana ma Allah ƙarya ne, ka riƙi wani a matsayin tsaran Allah alhalin Allah baya da tsara. Qul huwallahu ahadun Allahu as-samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah baya da tamka, baya da tsara, baya da abokin kini. Da ka riƙi wani koma wane ne a matsayin abokin tarayya ga Allah, to ka ƙirƙiri ƙarya ka dangana ma Allah. Kamar wanda suke dangana ma Allah ɗa ko mata, irin Kiristoci da makamantansu da Yahuda, ko kuma sifanta Allah da irin abin da Allah bai dace da shi ba, ko mutum ya yi da'awar cewa shi ɗin annabi ne, amma bai ce annabi ba sai ya ce ana masa wahayi, shi ma ana gaya masa irin abin da ake gaya ma annabawa. Kaga ko da baka ce annabi ne ba kai karar a fili, amma sai ka ce ana maka wahayi, to me bambancin ka da annabawa kenan? Ai bambancin annabi da sauran mutane menene? Wahayi. Qul inna ma ana basharun mithlukum, ku sani cewa ni din mutum ne tamkar ku, bambanci na da ku kawai yuha ilayya, ana mun wahayi. To duk wanda ya ce ana masa wahayi, ko da bai ce annabi ba ne ba, yayi da'awa ta mi annabauci. To kaga wannan ma kirkira ƙarya ne ka dangana ma Allah, saboda annabi Allah ke zaɓen sa. Idan ka ce kai annabi ne, kamar ka ce Allah ya zaɓe ka, kuma Allah bai zaɓe ka ba. Ina fata mun gane. Kamar mai da'awa cewa annabi Isa ne, wanda shi wannan kusan ya kamata a binciki ƙwallowar sama. Ya yi da'awar cewa shi annabi Isa ne, ya yi da'awar cewa shi menene? Mahadi ne, kuma ga shi gausu a lokaci guda. Mutum guda ya kasance mahadi kuma ya kasance annabi Isa. Mahadin nan daban yake, annabi Isa daban yake, ba guda ba ne ba. Kuma annabi Isa zai zo ƙarshen zamani, ɗaya ne daga cikin alamomi manya-manya da suke nuna duniya tana gab da ƙarewa. Mahadin nan ma ɗaya ne daga cikin alamomi tashin alƙiyama. Mahadin nan annabi ya ba da labarin cewa zai zo, yana daga cikin ahlul bait. Kuma mahadin nan da sunan shi da na annabi iri ɗaya ne, yadda ake cewa Muhammadu ibn Abdullah, shi ma mahadi sunan shi Muhammadu ibn Abdullah. Amma mai da'awan mahadiyya namu na Nijar na nan tudun faila, mai sunan shi Gausu Al-Mustafa. Kuma ku mabiyan shi kun san sunan shi, ku yarda ya ce mahadi ne ku karɓa, ba ku da wani uzuri, an gaya muku wallahi. To bayan ya yi da'awan mahadiya kai tsaye kuma ya zo ya ce shi ne annabi Isa, kuma da gaske yake wallahi, wallahi da gaske yake, kuma mutanen shi sun yarda. Annabi Isa nan yana da mahaifi, yana da mahaifi? Ku bani amsa. Baya da mahaifi. Wace ce mahaifiyarsa kadai? Maryam. Gausu al-Mustafa yana da mahaifi ko baya da? Yana da mahaifi. An san ƙauyen da aka haife sa ko garin da aka haife sa. Kuma ya ce muku shine annabi Isa saboda kuna kidahumai ku yarda. Annabi Isa bai da mahaifi. Haka Alƙur'ani ya ba da labari. Ruhun ne minhu, ko ba haka ba? Ruhun minhu. Shi ga an san shi, an san tarihin shi, an san mahaifin shi. Kai in ma ba da adda koi al'amari na ban mamaki bai, yaushe wani mutum zai zo ya ce shi annabi Isa ne har a dinga masa raddi wai? To kawai tausayin wanda suka yi imani da shi ne, ‘yan ƙauye barkatai ga suna, wallahi sun imani da shi, dubabin mutane, wasu ma har da gwaje Nijar suke zawa.
Kuma sun yarda da shi wallahi akan cewa shi din menene? Annabi Isa ne. In ba dan su ba, yaushe za a dinga jayaya da mutum ya ce Annabi Isa ne? Kaga abun mamaki ne, amma su sun yarda. Wasu hakira na suke fatawa idan suka ji karatuttuka na su dinga musu da ni, suna jayayya da ni akan cewa ina son in yi musu ko in yi inkarin falala da shi gausin ya samu. Me zai hana ya zamanto Annabi Isa? Akwai wani wanda muka jaya da shi akan haka, ya bani tausayi. Wata ranar Juma'a ya kira ni akan cewa gausin nan fa Annabi Isa ne. Me yasa? Ya ce ai za ka samu annabi ma yana da suna daban-daban, kuma shi ɗin annabi guda ne. Ya ce don haka gausu zai iya zamantowa gausu lokaci guda, ya zamanto mahadi lokaci guda, ya zamanto Annabi Isa lokaci guda. Ya ce mashi ko? Ya ce eh, sosai gaske. Kuma yara da haka. Ya ce to Annabi Isa daga sama zai sabko, gausun kufa. Ko fahimci wannan magana? Dan Kiristoci sun yi da'awar cewa sun kashe wa Annabi Isa. Allah ya karyata su, ce bal rafa'ahu Allahu ilai. Allah ya ɗaukaka shi sama, ba su kashe shi ba. Wa ma qataluhu yaqina, wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Allah ya ɗauke shi. Ƙarshen zamani Allah zai sauko da shi daga ina? Daga sama. Shi kaga ba aiho shi ba za a yi. To shi daga sama zai sabko, gausun ko daga ina ya sabko? Kuma Annabi Isa idan ya zo zai yaƙi Kiristoci, za su fallasa su kumiyata wallahi, zai karkashe su, ba zai karɓi jizya ba sai in musulunci za ka shiga, sannan zai kashe aladu duka. Gausun kufa ya yi alliance, me ake ce ma alliance da mi Kiristoci a fadashi. Ya ce kowa nashi ne, Kiristoci ma nashi ne. Da haka Kiristoci sun je wurin gayyatarsa, kuma wurin gausu kalangu ake bugawa, 'yan bu kowa akwai. Wannan shine Annabi Isa tsakaninku da Allah ko mabiyan shi. To duk wanda ya da'awa annabauta ya ƙirƙiri ƙarya ya dangana mawa, ya dangana ma Allah. Shi yasa dole ne duk wanda ya haka mu masa raddi, ko ɗan gidan wane ne. Ya so hakan bai so ba, ya ji daɗi bai ji daɗi ba, mutanen shi sun ji daɗi, wallahi za mu gaya musu gaskiya. Raddi wajibi ne, raddi cilas ne. In ba dan raddi da ake ba da addini ya gurɓace ya lalace. Raddi yana daga addini. Min addini kashfu sitri an kulli kadhibin. Yana daga addini yayi sitira da lalabi akan duk wani makaryaci. Wa an kulli bid'iyyin atabil ajaibi. Yana daga kuma addinin yin raddi akan duk wani dan bid'a da ya zo da kayan mamaki. Walaula rududun muhkamatun lahuddimat sawami'u dinillahi min kulli janibi. Dole ne a yi raddi, a bayyana abin da ke gaskiya, a mai da ƙarya. Dan da wanda ke ƙoƙarin yaɗa ƙarya fa kariya yake bata, hujjoji yake kawo a kanta domin ya tabbatar da ita. Sai a yi shiru a ƙyale shi da yana ɗan wani ko yana ɗan gidan wani ko dan yana mabiyan su wani, ba za a taɓa yin shiru a ƙyale shi matuƙar ya taɓa addini ya sanya shubha a cikinsa. Sai an warware wannan shubhar, sai an karkare ta, an fiddo gaskiya, an bayyana ƙaryar shi, a tozarta shi, a tozarta abin da ke bayyana wa na ƙarya. Wannan dole ne, wannan cilas ne. In aka yi shiru aka ƙyale, addini zai gurɓace kenan. Allah ka sa mu dace. Haka yana daga cikin ƙirƙirar ƙarya ka dangana ma Allah, ka kwaso wani labarai ka ce Allah ya ce, alhalin Allah bai faɗa ba. Ko ka ƙirƙiri wata shari'a ka dangana ma Allah, ka ce abu kaza haram ne, alhalin Allah bai haramta shi ba. Abu kaza halal ne, alhalin Allah ya haramta shi. Abu kaza wajibi ne, Allah bai wajabta shi ba. Abu kaza mubah ne, Allah bai halatta sa ba. Wannan ma tashri'i ne kake, ba mai haƙƙin tashri'i sai wa? Sai Allah shi kaɗai. Shi kaɗai ke cewa abu kaza halal ne, abu kaza menene haramun ne, abu kaza wajibi ne, abu kaza sunna ne, abu kaza mustahabbi ne, abu kaza mubahi ne. Wannan aiki ne na Allah da ke shar'antawa.
Shi yasa ya zargi 'yan bid'a da masu canza shari'a suna kawo tasu, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Suna da wasu abokan tarayya da suka shar'anta musu wani abu na addini irin abin da Allah bai ba da izini ba. Ashe kaga shar'anta wani abu na addini sai da izinin wa? Shike da addini. To ka kirkiri wata bid'a ka dangana ma Allah ita, ka ce Allah da Annabi suka ce a yi, ka ba ta hukunci, wannan ma kirkira ƙarya ne ga Allah. Shi yasa Allah ya ce wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, ba wanda ya kai zalimci irin zalimcin wanda ya kirkiri ƙarya ya dangana ma Allah. Ulaika alladhina yu'raduna ala rabbihim, kaga irin waɗannan mutanen za a bujuro da su a gaban ubangijinsu. Wa yaqulu al-ashhadu, sai masu shaida su ce, masu shaidan nan mai yiwa gaɓoɓuwan jikinsu ne, annabawa ne, manzanni ne da sauran mutane, duka masu shaida ne. Dan gobe alkiyama mutane za su yi shaida akan mutane, annabawa da manzanni za su yi shaida akan mutane, gaɓaɓuwan jikinka za su yi shaida a kanka dangane da ayyukan da kake aikatawa a nan gidan duniya. Wa yaqulu al-ashhad, masu ba da shaida sai su ce ha'ula alladhina kadhabu ala rabbihim, waɗannan su ne wanda suka yi ƙarya akan ubangijinsu. Ala kushurara, la'anatullahi ala zalimin, la'anar Allah ta tabbata akan wanda yake azzalimai. Kaga wannan za a musu shi gaban wa kowa da kowa, a bayyana su, a yi tsirara da su, a kumyata su gaban kowa, a gai hukuncin Allah a kansu. Tsinuwar Allah da kore su daga barin rahama ya tabbata a kansu sakamakon mi? Ƙarya da suke ƙirƙira suna dangana ma Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Safwan qala, yake cewa bainama ana amshi ma Ibn Umara radiyallahu anhuma akhidhun bi yadayhi, ina tafiya tare da ɗan Umar, yarda Allah ta tabbata a gare su, ina riƙe da hannunsa. إذ عرض رجل فقال كيف سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم في النجوى؟ Sai ga wani mutum ya zo yana tambaya Abdullahi dan Umar, ya kaji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana faɗa game da najwa? Najwa shine tattaunawa tsakankanin kai da wani wanda sauran ba su shi. To amma abin da ake nihi da najwa nan, irin yadda Allah zai tattauna da bayan shi masu imani wanda suka yi kurakurai gobe alkiyama. Faqala, dan Umar ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa inna Allaha yudnil mu'mina, lalle Allah madaukakin sarki zai kusanto da mumini, fa yada'u alaihi kanafahu, sai Allah ya sanya sitirarsa tsakanin shi da wannan bawansa mumini, ba mai ganin su daga shi sai ubangijin shi. Wa yasturuhu, sai Allah ya sitirsa sa, ya kare sa daga barin ganin mutane. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da shi, a ta'rifu dhanba kaza, a ta'rifu dhanba kaza, shin ka san, a ta'rifu dhanba kaza, a ta'rifu dhanban kaza, shin ka san wani laifi da ka aikata na kaza da kaza? Kana tuna da wani sabo da kai na kaza da kaza? Fa yaqulu na'am ay ya rab, sai ce eh ya Allah, na sani, na tabbatar. Hatta qarrarahu bi dhunubihi, haka Allah zai ta tunatar da shi har sai ya tabbatar mishi da laifuffukan shi. Wa ra'a fi nafsihi annahu halaka, har ya ga a karan kansa cewa shi din ya halaka, baya da wani sakamako sai wuta kenan. Qala, sai Allah ya ce satartuha alayka fid dunya, na suturta su a kanka a nan gidan duniya, ka aikata su amma sai na suturta ka, ba wanda ya gani, babu wanda ya sani. Wa ana aghfiruha laka al-yawm, ni kuma a yau zan gafarta maka su. Fa yu'ta kitaba hasanatihi, sai a basa littafin kyawawan ayyukansa, sai a bar mummunan da ya aikata. Wa ammal kafir, amma shi kafiri, ko ammal kuffar, amma su kafirai, wal munafiquna, da munafikai, fa yaqulu al ashhadu, sai masu ba da shaida su ce game da su, ha'ula alladhina kadhabu ala rabbihim, waɗannan su ne wanda suka ƙirƙiri ƙarya suka dangana ta ga ubangijinsu. Ala kushurara, la'anatullahi ala zalimin, la'anar Allah ta tabbata akan zalimai. Kaga kafirai da munafikai za a yi ne a fili, Gaban kowa a bayyana irin ababen da suka aikata masu muni, sannan kuma a biyo bayansu da la'ana. Amma muminin da yake aikata laifi a sitirce, baya bayyanawa, ina fata mun gane, ana sa ran Allah ya gafarta masa wannan kuskuren gobe alkiyama. Sabanin mai bayyana laifi, mai bayyana laifi wanda zai je lalata shi da daddare, ko sai shi sai ubangijin shi, sai zo yana bayyana ma mutane ga ta'asar da na aikata don su gano cewa shi din wani gangastar ne, wani ɗan iska ne. To irin su ba a sa ran a yafi musu gobe alkiyama. Ka yi laifinka, Allah ya suturta ka, al'umma ba su sani ba, yi shiru, nemi gafaran Allah ya yahe maka. Ko kuma idan ka suturta kanka, gobe Allah sai ya suturta ka ya yahe maka kai da shi kawai. Matuƙar kai mumuni ne, ka mutu da aqida ingantatta. Ina fata mun gane. Shi yasa kenan ka guje bayyana zalunci, ka guje bayyana laifi, ka guji yin ƙarya ka dangana ta zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan ba ƙaramin mummunan aiki ba ne. Ala, Allah zai ce ku shura ko kuma al-ashhad ya zamanto sauran zancen wanda suka ba da shaida ne, sai ce ala, duka ku shaurara ku je, la'anatullahi ala zalimin, la'anar Allah ta tabbata akan wanda yake azzalimai ne. Alladhina yasudduna an sabilillah, waɗanda suke kawar da kai game da tafarkin Allah, ko su kawar da wasu bayan su sun kauce daga wannan tafarkin, wa yabghuna ha iwaja, kuma suna neman karkata game da tafarkin Allah. Wahum bil akhirati hum kafirun, su din game da lahira su in kafirai ne, ba su imani da za a tashi alqiyama ba. Ulaika lam yakunu mu'jizina fil ard, kaga waɗannan ba su zamanto ba masu gagara Allah a doron ƙasa. Allah in ya ga dama zai iya azabtar da su a nan gidan duniya a kan doron ƙasa. Wa ma kana lahum min dunihi min dunillahi min awliya, sannan ba su da wasu waliyai wanda za su zubance su su kare su daga azabar Allah in Allah ya ga dama azabtar da su. Yudha'afa lahum al'azab, za a lillinka musu azaba gobe alqiyama. Ma kanu yastati'una sam'a wa ma kanu yubsirun, saboda su din ba su kasance ba masu ji irin ji na basira da zai taimake su wurin aikata aikin alkhairi, sannan ba su kasance ba masu gani gani na basira wanda zai ja su zuwa ga imani da Allah madaukakin sarki. Ulaika alladhina khasiru anfusahum, waɗannan su ne wanda suka yi hasarar rayukansu, wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, kuma ya ɓace musu duk abin da suke kirkire na ƙarya suna faɗa na cewa wane zai cece su, wane zai kare su, wane zai kai su gidan aljanna. Za su wayi gari wannan wanan babu shi, ya ɓace musu. La jarama annahum fil akhirati hum al akhsarun, babu tantama babu shakku cewa su ɗin gobe alqiyama hum al akhsarun, su ne mafiya khasara a duk cikin halittu. Allah tsare mai kare mu. Sai Allah ya ce:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا؟ أفلا تذكرون؟
Innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle wanda suka yi imani suka aikata aiki nagari, wa akhbatu ila rabbihim, sannan suka koma zuwa ga ubangijinsu, suka yi inaba zuwa ga ubangijinsu, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce ulaika ashabul janna, to waɗannan su ne ma'abuta shiga gidan aljanna, hum fiha khalidun, su ɗin ababan dawwama ne a cikin ta, babu ranar da za su fita daga cikin gidan aljanna. Mathalul fariqaini kal a'ma wal asami wal basir was sami', sifa da hali na ƙungiyoyin guda biyu, kal a'ma kaman makahu, wal asammi da kurma, wal basiri was sami' da mai gani da mai ji, shin sun zamanto ɗaya? Ba za su taɓa zamantowa ɗaya ba. Bayan da za a yi makaho ya yi kama da mai gani, bayan da za a yi kurma ya yi kama da mai ji. Idan aka ce makaho, ana nihin wanda ya makabce ma hanyar gaskiya, ya ƙi ya karɓi gaskiya ya yi aiki da ita. Haka bebe wanda ya kurumce ma gaskiya bai karɓe ta ba.
Baya kama da wanda ya ga gaskiya ya karɓe ta, yi aiki da ta, yi imani da abin da Allah ya sabka. Baya kama da wanda ya ji ji na basira, bayan an gaya masa ya karɓa, ya imani, ya aikin da Allah ya ɗora masa. Hal yastawiyani mathala? Shin waɗannan ƙungiyoyin guda biyu za su yi daidai ta fuskar sifa da hali? Kaga ba guda ba ne ba. Afala tadhakkarun? To shin ba za ku wa'aztu ba, ku riƙe wa'azi, tunda an buga muku wanga misalin da zai sa ku iya gane abin da ke daidai da abin da ke kuskure? Ke ya kamata kenan da wanga misalin da aka buga ku gane gaskiya, ku riƙe ta, ku yi aiki da ita. Sai Allah ya ce:
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا، ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا، وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا، وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Allah ce: walaƙal arsalna Nuhan ila qaumi, haƙiƙan mun turo annabi Nuh ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Inni lakum nadhirun mubin. Da ya zo ya ce ma mutanensa, lalle ni zuwa gare ku nadhirun, mai gargaɗi ne game da azabar Allah ga duk wanda ya kafirce masa, mubinun, mai gargaɗin ma a fili bayyane. Ina fata mun gane kenan, bayyinun zahirun nazara, bayyane yake kuma gargaɗin da yake muku a fili yake. Me yake ce da su? Allah ta'budu illa Allah, kada ku kuskura ku bauta ma kowa sai Allah shi kaɗai maɗaukakin sarki. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, dan ina ji muku tsoron azaba rana mai raɗaɗi, ta ce ranar alkiyama, matuƙar kun doge ga bauta ma wani wanda ba Allah ba. Wannan shine wazifar duk wani annabi da manzo da Allah ya turo doron ƙasa, ya gaya ma mutanensa cewa su bauta ma Allah shi kaɗai, kada su bauta ma wani wanda ba Allah ba. Idan suka bauta ma Allah shi kaɗai, wannan sababi ne da zai sa su tsira gobe alƙiyama, su shiga gidan aljanna, su kuɓuta daga azabar wuta. Idan ko suka bauta ma wani wanda ba Allah ba, sun kafirce ma Allah, gobe alƙiyama za su shiga azabar wuta sakamakon kafirce ma Allah madaukakin sarki. Ina fata mun gane, haka annabawa da manzanni duk suka yi da mutanensu. Faƙala almala'u alladhina kafaru min qaumihi, sai almala'u wanda suka kafirce daga cikin mutanensa. Dan aka ce almala, abin da ake nihi jagorori manya-manya na fada, sanannu, masu hali, masu fada aje, wanda suka kafirta daga cikin mutanen annabi Nuh, sai suka ce: ma naraka illa basharan mithlana, ai mu ba ma ganin ka sai mutum kwatankwacin mu. Idan me zaka zo ka ce mana kai manzo ne, mu din ba manzanni ba? Dan me zaka bambanta da mu? Kai din ba kowa ba ne sai mutum irin mu. Wa ma naraka tabaka illa alladhina hum aradhiluna, kuma ba mu ganin wanda suka bi ka, suka yarda da kai, suka imani da kai, sai waɗanda a wurinmu aradhil ne, ƙasƙantattun mutane ne, ba kowa ba ne ba, ba su da hali, ba su da matsayi, ba su da mulki, ba su da sarauta, su ɗin ba kowa ba ne, su ne mabiyanka. Badiyar ra'ayi, wanda farko-farkon ganinka suka yarda suka yi imani da kai, ba su tsaya suka yi nazari ba suka tantance. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, kuma ba ma ganin kuna da wata falala akan mu, ba ku himu da komi ba. Abinda kuke da awa cewa ku masu imani ne, musulmai ne, Allah zai muku kaza, zai muku, ba gaskiya ba ne, ba ku himu da komai ba. Bal nadhunnukum kadhibin, duk ba gaskiya ba ne, mu muna ganin ku a matsayin makaryata kawai, da ku da manzannin ku gaba ɗaya, ko da ku da manzan ku gaba ɗaya. Kaga amsar da Mutanen Annabi Nuh suka bai wa Annabi Nuh da ya zo musu da manzancin cewa su bauta ma Allah shi kaɗai, su bar bautar duk wani abin da ba Allah ba. Ina fata mun gane. Shi yasa ba su yarda da shi ba, shi yasa suka ƙaryata shi, shi yasa suka masa ba'a, suka masa izgili. Ku ɗauke ta a matsayin ƙa'ida: duk wanda zai zo wurin mutane ya gaya musu gaskiya, ya ce musu abin da suke a kai da suka gada na iyayensu da kakanninsu ba daidai ba ne ba, to wallahi sai ya samu matsala da su, kowane ne shi. Matuƙar zai gaya musu haka, ba za su yarda da shi ba. Kaga haka samu matsala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama da sahabbansa ko ya zama da mutane a garin Makka tun kafin manzanci. Nan aka aihe shi, sun san dangin shi, sun san makusantan shi, sun san halayensa, sun san ɗabi'unsa, balma suna yabansa, suna sansa, suna ƙaunarsa. Ce mushi suke ma as-sadiqul amin, mai gaskiya abin a amince ma. Haka suke tare da shi, kowa ya yarda da shi a wannan lokacin. Amma ana turo shi a matsayin manzo, farkon wanda ya fara zagin Annabi ya aibata shi dangin shi makusata. Akan dutsen Safa ya hau, ya bayyana da'awa, ya kira mutanen shi, ya kira dangin shi, ya kira ƙabilu daban-daban. Ya ce da su, idan na ce muku a yanzu ga mayaƙa nan sun dirka ku bayan wannan dutsen suna nufakku da yaƙi, za ku gaskata ni? Suka ce, don mi ba za mu gaskata ka bayan ba mu san ka da ƙarya ba tun da muke? Sai ce, to ku sani ni ɗin manzo ne gare ku, mai gargaɗin wanda ya kafirce ma Allah ne, mai kuma bushara ne ga wanda ya imani da Allah. Mai Abu Lahab ya ce, tabballaka, ya ce sa'irar yau alihada jama'atana. Makusantan shi suka fara zage shi. To ina ga wanda ba makusantan shi ba? Kahin ajima makaryaci, kahin ajima sahir ne shi, kahin ajima komai suna fada akan manzon Allah. Sakamakon me? Ya zo musu da bautar Allah shi kadai, ba ita suka gada ba a wurin iyayensu da kakanninsu. Ya zo musu da da'awa ta gaskiya da za ta sa su bar al'adun da suka gada, sun kiya saboda kan al'adun iyayensu da kakanni suke. Sun so shi daga baya? Eh, ba su so manzan Allah ba. Ƙarshe ma ƙurar shi aka yi daga garin Makka, tare da cewa yana son garin Makka. Ya bar Makka ya kuma ina? Madina. Sakamakon gaya ma mutane gaskiya da cewa su bar al'adun iyaye da kakanni su zo su riƙe gaskiya, shi yasa aka kori manzan Allah. To duk wanda zai yi haka, ya fito kuma ƙiri-ƙiri ya ɓarje ta a fili, to ba zai samu zaman lafiya da mutane ba. Ina fatan mun gane. Kuma yanzu zamani ne muke wanda sai an fito a hili, sai an ɓarje. In aka ce a yi gangara ta yadda ba za a gane ba, sai kaga mutane har yau suna kan ɓanna, suna zaton kan gaskiya suke. Amma idan aka ɓarje ta, kaga zuciyar kana bugawa akan abin da ka saba yi da, ka ji tsoro, ka dinga magana kana hasala. Wata ran ana faɗa ana faɗa, za ka dawo ka bi gaskiya ka yarda da ita. Amma idan aka fara maka da ƙarya, ana lallashinka, ana shahar bayanka, ana gaya maka abin da kake so, wallahi radda mutum ne gaya maka gaskiya, shi za ka fara la'ana, ba za ka karɓa ba. Amma ana gaya maka gaskiya, tun hankalinka na tashi, sai ka ga wata rana kayami ka miƙa wuya ka yarda. Ƙarshe wanda suka kori manzon Allah, da dama daga cikinsu sun bi shi, sun yi hijira zuwa ina? Zuwa Madina. 'Yan Madina suka karɓe shi, suka yarda da shi, suka tabbata akan tauhidi. Ƙarshe suka zo suka karɓe garin Makka a hannun kafar Makka. Kafar Makka hankalinsu ya tashi, suka rasa inda za su sa kansu. Me kuke zato? Yau ga Annabi Muhammad ya gama garin Makka, ya kame garin Makka. Suna zaton halaka, suna zaton komai, Annabi ya yahe musu, ya ƙyale su, sallallahu alaihi wa sallam. To haka da'awar gaskiya take. Inda zaka ga gaskiya ka fiddo ta a fili, ka ki ɓoye komai, to ba za ka samu shiri da mutane ba. Ina fatan mun gane. Wai an ce huddo ta a hili bai hana ka yi hikima, bai hana ka sassauta halshe, bai hana ka gaya ma mutane cikin ruwan sanyi. Dan Fir'auna da ya kowa jabberanci a doron ƙasa, da aka turo Annabi Musa da Haruna, me aka ce mishi? Me aka ce su su ce ma Fir'auna? Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa zance mai laushi, mai daɗi, watakila zai wa'aztu ya ji tsoron Allah. Amma da suka gaya masa, ya kangare, ya yi taurin kai, Me Annabi Musa ya ce mishi? Wa inni la adhunnuka ya fir'auna ko ya fir'aunu masbura. Ya gaya masa magana mai kaushi sakamakon mi kangarewa dai. Ina fata mun gane. Da haka shi yasa malami yana da farkaki guda biyu. In ya Nura da cewa nan laushi ya kamata a yi, abu sannu sannu a tausasa, sai ya tausasa. Idan ya hangi wani ɓangaren ya ga ya kamata a zafafa, a kai makura wurin danna escalator, sai ya danna a wannan lokacin. Dan a wannan lokacin su zai yi amfani a daidai wannan lokacin. Ina ba ta mun gane. Wannan na faɗa haka saboda wasu da suke cewa babu hikima ne. Ba babu hikima ba ne ba. Me ake nihi da hikima? Saboda kai ɗin ka jahilci mene hikima. Hikima aje wuri ko aje abu inda ya dace shine mi inda ya kamata a yi zafi a zafafa, inda ya kamata a yi sassauci a yi sassauci. Amma ka sani asali shine mi sassautawa. Ina fatan mun gane. Tunda Allah ya ce mu annabi, ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Kuma Nura ya ce da annabi, wa sharrad bihim man khalfahum la'allahum yatadhakkaruna ko yadhakkaruna. Lallasa wasu, ka ba su wuta su ji zafi saboda na nesa su san me ke faruwa. Ina kaga hikima shine aji abu inda ya dace. Ba wai hikima ba kullun laushi, kullun laushi, a'a, ko kullun zafi, kullun zafi, a'a. Inda ya dace a yi zafi a zafafa, inda ya dace a yi laushi a tausasa. Allah sa mu dace. Qala al-mar'u alladhina kafaru min qaumihi, sai manya manya wanda suka kafirta daga cikin mutanen Annabi Nuh suka ce, ma naraka illa basharan mithlana, ba ma ganin ka face mutum irin mu kawai, baka fi mu da komi ba. Wanda ba gaskiya ba ne ba. Shi din menene? Manzo ne, mutum ne irin su, amma ya fi su kasance shi me manzo. Wa ma naraka tabaka illa alladhina hum araziluna badiyar ra'yi wa ma nara lakum alaina min fadlin bal nadhunnukum kadhibin. Ina ga mun fasarta shi daga ko sai Allah ya ce.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فغميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Kasancewar lokaci yayi kenan, nan za mu dakata. Abin da ku faɗa daidai Allah sai mai tare lada, kuskure da gwamnatin shi Allah ya mana gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.